بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa, ina mana barka da wannan lokaci. Ina fata Allah madaukakin sarki ya karɓi dukkan ibadunmu. Ɗan adam da Allah maɗaukakin sarki ya halicce shi, ya halicce shi ya karrama shi, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana a cikin littafinsa mai tsarki: Bismillahir Rahmanir Rahim, wa laqad karramna bani Adam. Haƙiƙa mun karrama ɗan adam. Ɗan adam yana ɗaukan kansa abun wasa, amma da gasken gaske shi wani abu ne mai tsadan gaske a wurin Allah maɗaukakin sarki mahaliccinsa. Shi yasa za mu ga ma'ana duk yadda mutum yake, kar ya rena kansa. Duk yadda ka samu kanka a wannan rayuwan, ka sani cewa kai mai tsada ne. Allah ya girmama ka, Allah ya karrama ka, Allah bai walakanta ka ba. Kamar yadda gashi nan ya gaya mana cewa hakika ya karrama ɗan adam. Duk yadda ɗan adam yake, musulmi ne, kafiri ne, mumini ne, muttaki ne, ko ma a wata marhala yake, Allah ya karrama shi. Sannan baƙi ne, fari ne, ja ne, ko ma a wace marhala kake, a wani kala kake, Allah ya karrama ka. A Afirka kake, a Asiya kake, a Europa kake, Allah ya karrama ka. Duk inda ka samu kanka, talaka ne kai, mai kuɗi ne kai, Allah ya riga ya karrama ka. Domin abun da za ka duba ka gani shine, duk wanda ya dubi kansa, ya ga kansa, ya same shi a matsayin mutum a marhalan farko, to ya gode wa Allah, saboda Allah ya girmama shi. Da ya ga dama sai ya yi ka ɓera, da ya ga dama sai ya mai da kai kadangare, ya halicce ka a burgu, ko ya halicce ka a wata halittan daban, ko ya halicce ka a mage. To kaga da ka buɗe ido ka samu kanka a ɗan adam, ba kuɗi ka biya ba, ba cin hanci ka bayar ba, Allah ya yi ka a ɗan adam, kana da hankali, kana da tunani, kana da sauran abubuwa da mutane ke da shi. To kaga wannan babban ni'ima ne. Sannan baya ga haka, ƙari akan haka, in ya baka lafiya, ni'ima ce mai girman gaske da ba a iya sayanta da kuɗi ko da dukiya ko da wani abun da ya kama da haka. To kaga wannan abu ne da mutum ya kamata ya tsaya ya dube shi, duba irin na basira. Sannan muna da wata matsala da take damunmu. Za ka ga cewa mutum, kamar yadda Bahaushe yake cewa, tara yake bai cika goma ba. To za ka ga cewa wani lokaci mutum zai samu kansa a wani yanayi, zai ga yana aikata sabo, yana yin zunubi. To sai wani lokacin ya ji cewa to ai yanzu tunda ma yana aikata zunubi, kawai shi yanzu ya ma cire rai, kawai bari ya yi sharholiyansa yadda ya kamata. Ma'ana kar ma ya tsaya ya ɓata lokacinsa, tunda dai yana sabo, to yanzu bautan Allah da yake yi ma ba zai masa amfani ba. Wannan sai kaga ya jawo masa la'alla ya daina sallah. Da yana ɗan yi ɗaya biyu, sai kaga ya watsar gaba ɗaya. Da yana ɗan damuwa da abubuwan da suka shafi addini, sai kaga ya watsar. Saboda mene? Saboda zai ce to ai ina sabo, to yanzu kuma tunda ina sabo, me amfanin ma ibadan da nake yi? Kaga wannan kuskure ne mai girman gaske muke yi. Kamar yadda na faɗa a farko, Allah ya riga ya karrama ɗan adam. Don haka kana sabo ko baka sabo, ma'ana ko da kana yin sabo, tabbas Allah maɗaukakin sarki ya karrama ka. Don haka kar ka walakanta kanka, ka ɗauka cewa to yanzu tunda kana yin sabo shikenan kai ka cire rai. Wannan abun da za ka aikata in kai haka ya fi saɓon muni. Tunda za mu gani cewa Allah maɗaukakin sarki yana gaya mana a cikin littafinsa mai tsarki, Bismillahir Rahmanir Rahim, Allah maɗaukakin sarki yake cewa: qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim. Ka gaya musu. Allah madaukakin sarki yake umurtan manzo sallallahu alaihi wa alihi ya gaya mana, ya ku bayi, ya ku bayina, da harshen Allah madaukakin sarki zai gaya mana kenan, ya ku bayina waɗanda kuka zama kuna zaluntan kanku, kuna cutar da kawukanku. Me manzon Allah aka ce ya gaya mana shine la taqnatu min rahmatillah. Kada ku cire tsammani, kada ku cire rai daga rahaman Allah madaukakin sarki. Umarni ne Allah ya bamu. Kada ku cire rai, kada ku cire tsammani daga rahaman Allah madaukakin sarki. Kana zunubi? Eh, kana yi. To sai me? Wannan kuma za mu samu wannan amsa ne a wurin shugaban muminai Imamu Ali alaihi salam, wanda ya kasance yana cewa ajibtu liman yaqnut Wanda mazmunin magana cikin Kalimatul Qisar na Imam Amir al-Mu'minin ya kasance yana cewa ajibtu liman yaqnut waladaihi istighfar. Ina mamakin wanda zai ɗebe tsammani daga rahaman Allah, alhali kuma yana da istighfari. Mana Imam alaihi salam a wannan muhalli ɗin mamaki yake yi, yaya za a yi mutum ya ɗebe tsammani daga rahaman Allah alhali kuma yana da istighfari? Ma'ana wannan me zai nuna mana kenan? Zai nuna mana hanyar da za mu koma mu yi iltizami da maganan Allah maɗaukakin sarki cewa qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ya ku bayina waɗanda kuke zaluntan kanku, kuke aikata zunubi, kuke sabo, kada ku ɗebe tsammani daga rahaman Allah. Domin mene? A gaba ya ƙarisa la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah maɗaukakin sarki yana gafarta zunubi gaba ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim. Lalle shi mai gafara ne kuma mai jin kai. To kaga wannan Imamu Ali alaihi salam yake gaya mana cewa to tunda Allah maɗaukakin sarki ya kasance haka, to abun mamaki ne mutum ya zama na cewa ya ɗebe tsammani daga rahaman Allah alhali kuma a hannunsa akwai istighfari. Kaga abun da ya kamata shine ko kana sabo kar ka yi wasa wurin bautawa Allah, saboda dama Allah bai halicce ka ma'asumi ba, ya halicce ka zaka iya yin daidai, zaka iya yin ba daidai ba, amma zaka yi iya ƙoƙarin ka wajen ganin daidai kake aikatawa. To amma in aka samu matsala, aka samu kuskure, ka aikata sabo, ka yi zunubi, to kana da istighfari, sai ka zo ka yi riko da istighfari, ka tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki. Muna fata Allah madaukakin sarki ya tsarkake mana zukatanmu, sannan kuma ya karɓi dukkan ibadunmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.